أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة محسنة وسلم سلاما محسنا على سيد المحسنين وإمام المحجلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، عدد صفوف الملائكة وتسبيحهم وتقديسهم وتكبيرهم وتحليلهم من يوم الخلقة الدنيا إلى يوم القيامة، صلاة تملأ الأزل والأبد زمانا ومكانا مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا واحد يا أحد يا صمد يا فرد يا حي يا قيوم يا معروف يا ذا الجلال والإكرام. الحمد لله، الحمد لله، ما شاء الله، تبارك الله. Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a waɗannan kafafe da muka saba gabatar da karatuttuka da fa'idoji daban-daban na abubuwan da suka shafi ayoyin Ƙur'ani, fa'idojin da suka shafi ayoyin Ƙur'ani da sunayen Allah da kuma ainihin surorin Alƙur'ani gabaki ɗaya, da wasu tsirrai da ganyayyaki da saiwoyi da kauciccika, duk akan waɗannan shafuffuka namu waɗanda muke gabatarwa masu suna kamar haka, wato a YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi Foundation, sai kuma shafinmu na Facebook shi ma dai mai suna Gwani Mai Ismi Foundation, sai TikTok shi ma mai suna Gwani Mai Ismi Foundation. Alhamdulillah, a kwana biyu ba mu samu gabatar da wasu bayanai ba sakamakon uzurruka da ƙaruwa da muka samu ta haihuwa, amma alhamdulillah an yi suna lafiya, kuma muna godiya da 'yan uwa da abokan arziki waɗanda suka yi mana addu'a da fatan alkhairi, da masu kira da masu turo saƙo, da ma waɗanda sukan yi addu'o'i na comment da liking da share da sauran dukkanin fatan alkhairi da aka yi ta mana, muna godiya. Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. A wannan, kamar yadda muka yi bayani, wuri ne da muka saba gabatar da karatuttuka kuma har ila yau ilimin falaki, ilimin astronomy, wato ilimin tanjim da kuma astrology kenan, wato shine ilimin tanjim. Astronomy kuma ilimin falaki, ilimin hisabi, tafiyar rana da wata da sauran wasu fannoni na ilimuka da su ake karuwa ake amfanuwa da su, duk akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi Foundation, da kuma shafinmu na Facebook shi ma mai suna Gwani Mai Ismi Foundation, da TikTok. Duk mukan gabatar da waɗannan karatuttuka baya ga fa'idoji da asrar, ma'ana laƙunƙuna da mukan yi bayani domin 'yan uwa su ƙaru. Kuma alhamdulillah 'yan uwa suna ƙaruwa don suna tabbatar mana da suna jarabawa kuma ana samun biyan buƙata. Wanda a yau ma a taƙaice za mu bayani ne game da wata fa'ida wanda wani bawan Allah ya tabbatar mana da ya jaraba. Ya tabbatar da ya turo saƙo ya ce alhamdulillah ya jaraba wannan fa'idar, ya samu biyan buƙata, ya ga dafa'i mai girman gaske, kariya kenan daga sharrin maƙiya da mahassada. Sirri ne da ake yin sarƙa ko saƙa ainihin Ayatul Kursiyu da laƙad ja'akum da li'ilafi ake saƙa su. Za mu karanta yadda suke sannan mu bayanin yadda sirrin yake. Da farko, in ka rubuta ko kika rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim, sai a rubuta Allahu la ilaha illa huwa, sai a tsaya nan. Sai a rubuta laqad ja'akum rasulun min anfusikum, sai a tsaya nan. Sai a rubuta a gaba alhayyul qayyum, sai a tsaya nan. Sai a rubuta li ilafi Quraish, sai a rubuta la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Sannan sai a rubuta azizun alaihi ma anintum harisun alaikum, sai a tsaya. Sai a rubuta lahu ma fis samawati wa ma fil ardi, sai a tsaya. Sai a rubuta ila fihim rahilatash shita'i was sayfi, sai a tsaya. Sai a rubuta manzallazi yashfa'u indahu illa bi izni, sai a tsaya. Sai a rubuta bil mu'minina ra'ufun rahim, sai a tsaya. Sai a rubuta Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Sai a tsaya, sai a rubuta falyabudu rabba hazal bait. Sannan sai a tsaya, sai a rubuta wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Sai a tsaya, sai a rubuta fa in tawallaw fa qul hasbiyallahu la ilaha illa hu. Sai a tsaya, sai a rubuta wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Sai a tsaya, sai a rubuta allazi ad'amahum min ju'. Sai a tsaya, sai a rubuta wala ya'uduhu hibzuhuma. Sai a tsaya, sai a rubuta alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Sai a tsaya nan ma sai a rubuta wa huwal aliyul azim. Sai a ƙara shaida wa amanahum min khawfin. Ƙarshen li'ilafi kenan. Wannan haka ake rubutun. Wannan haka ake rubutun. Zan ƙara maimaitawa. Allahu la ilaha illa huwa laqad ja'akum rasulun min anfusikum alhayyul qayyum li ilafi Quraish la ta'khudhuhu sinatun wala nawm azizun alayhi ma anintum harisun alaykum lahu ma fis samawati wa ma fil ardi ilafihim rahilatash shita'i was sayf man zallazi yashfa'u indahu illa bi'izni bil mu'minina ra'ufur rahim ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum walyabudu rabba hadzal bait wa la yuhiduna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard allazi at'amahum min ju' wa la ya'uduhu hibzuhuma alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim wa huwa al-aliyyul azim wa amanahum min khawf. Haka ake rubutawa yadda take ɗin nan, haka ake rubutawa, amma za a yi malakar ja'a ɗin wasali, li'ilafin wasali, sannan ayatul kursiyun ita ma za a yi mata wasali. Ma'ana za a yi ma ayatul kursiyun wasali, za a yi malakar ja'a ɗin wasali, za a yi ma li'ilafin wasali, amma yadda suke a sarƙe. Sannan a ƙara rubuta su yadda suke ɗin, amma ba za a yi wasali ba, za a yi ‘ya'ya. Ba za a yi wasali ba, za a yi ‘ya'ya. Sannan a ƙara rubuta su yadda suke, ba za a yi ‘ya'ya ba, ba za a yi wasali ba, amma baƙin kaɗai za a rubuta, babu ɗigo. Ma'ana nun guda, nunun ba za a mai ɗigo ba, ba'un ba za a yi mata ɗigo ba, ca ba za a mata ɗigo ba, haka dai za a yi rubutu babu ɗigo, jimun ba za a mai ɗigo ba. Za a rubuta su ba ‘ya'ya, babu ainihin wasali. Kashi na uku kenan. Amma kashi na farko yadda suke ɗin nan za a rubuta su da ‘ya'ya da wasali. Kashi na biyu za a rubuta da ‘ya'ya babu wasali. Kashi na uku ba ‘ya'ya ba wasali. Haka ake rubutun. Sai a sami ƙaiƙayi koma kan masheƙiya da kainuwa, a dake su su zama gari, sai a zuba a cikin rubutun, sai a sha. Kuma ana yin aikin ne tsawon kwana 7, kullum ana sha. To idan aka yi duk irin jifan da aka yi wa mutum, da izinin Allah zai lakare. Amma ana yin wuridinsu a yadda suke a haka, a yadda suke a haka, ana karanta su ƙafa 111. Amma babban adadin shine 1111. In mutum ba zai iya yin wuridin ba, ana iya yi masa. Wani zai iya ma wani wuridin. Ma'ana in aka yi rubutun aka ba, in ma marar lafiya ne, in ma wani jifa ne mai yawa, in ya sha sai a zauna a yi masa addu'ar. Kuma aikin ana yin tsawon kwana 7 ne. Da izinin Allah, insha Allahu rabbi, dafa'i ne mai girman gaske, kuma ibdali sihiri ne. Ma'ana lalata sihiri ko jifa ko kambun baka ko maita ko ma wani irin makirci ne, da izinin Allah, da izinin Allah, Allah zai lalata wannan makircin, zai kuma kawo kariya da tsari mai girman gaske.
Za mu takaita nan, za mu ɗora a gaba da izinin Allah. A ci gaba da kasancewa tare da mu a waɗannan kafafe wanda muka saba yin bayani na kan Facebook shafi mu mai suna Gwani Mai Ismi Foundation, sai kuma YouTube channel shi ma mai suna Gwani Mai Ismi Foundation, sai TikTok shi ma mai suna Gwani Mai Ismi Foundation. Sannan lambar mu da muka saba bayani ta shafin WhatsApp da Telegram ita ce +234 81 33 33 22 89, ma'ana alama tara plus kenan, 234 81 33 33 22 89. Masha Allah, alhamdulillah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. A kasance tare da mu a wani karan, za mu ɗora da wasu fa'idoji masu girman gaske, masu matuƙar tasiri da amfani game da rayuwa, insha Allahu rabbi. Gwani Mai Ismi Foundation.